وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya ba mu dama muka dawo wannan zango bayan hutun watan Ramadana ko azumin watan Ramadana da muka yi. Ina ga an aje karatu ko 27 ne ga watan uku, 26 ga watan uku, shekara ta 2021. Yau kimanin wata biyu kenan da 'yan matsa-matsai. Sai ga shi kwanci tashi bai bar komi ba. Allah ta'ala da mu za mu dasa karatu kamar yadda muka saba. Kuma yau rana ce da muke karatu cikin wannan littafi Hadi Salaf As-Salih fi Tarbiyatul Abna, wato shiryatarwar magabata na ƙwarai wajen tarbiyyar 'ya'ya, na babban malami Muhammad bin Ramzan Ali Tami Alhajiri, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi ko darasin da muka kwana a kai, mun kwana ne a shafi na 28, ƙarƙashin wato inda malam ke magana akan aka samu tarbiyya, haka ne ko? Wanda wannan abin da muka kwana a kai, malam ya mana magana ne kusan gaba na karke akan wato magabata na ƙwarai suna ba da mahimmanci ƙwarai da gaske wajen tasowan yara tun suna 'yan mutsi-mutsi, tun suna ƙanana. Wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce, kazalika aidan min wasa'il tarbiya al-inkar, haka ne? Hakan nan kuma na daga cikin wasa'il, hanyoyi na tarbiyya, akwai inkari. Wato idan yaro ya abin da ba daidai ba, a nuna masa inkari, bi ma'ana a nuna masa kyamar wannan abin da ya aikata, a yi masa musu. To wajen inkarin nan ya danganta, ta hanyoyi mabambanta ake yi. Amma a nan malam ya ce, fakana salafu yunkiruna ma yarawnahu munkaran. Ya ce magabata na ƙwarai sun kasance suna inkarin abin da suke ganin shi abin ƙi ne wajen yaransu. Wannabi sallallahu alaihi ankara alal Hasan radiyallahu anhu inda ma akala tamratan wa kanat min tamri sadaqa wa qala lahu kikh kikh. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ankara alal Hasani, wato yayi ma Sayyidina Hasan inkari, inda ma akala tamratan, lokacin da ya ga wato shi Alhassan din ya ɗauki ƙwalan dabino yana ƙoƙarin ya ci. Wa kanat min tamri sadaka, shi wannan dabinon da Hassan ke ƙoƙarin ya ci dabino ne na sadaka. Kuma kun sani cewa su jinin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda alaƙa ta dangantaka na jini ya haɗa su, to haramun ne su ci sadaka. Mun sani cewa ahlul baiti gida biyu ne ko nau'i biyu ne. Akwai ahlul baiti wanda dangantaka na jini ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi, akwai ahlul baiti wanda dangantaka na auratayya ya haɗa su. Dukkaninsu ahlul baiti ne bisa nasoshi na Alkur'ani, bisa manasabar magana da matan Annabi sallallahu alaihi cikin suratul Ahzabi. Allah ta'ala ce, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wannan munasabar ana magana da matan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gani.
Saboda akwai su wannan kashi na farko, matan Annabi, ba a haramta musu ba su ci sadaka, ba haramta musu cin sadaka ba su. Ina ba da mun gani. Ɓangare na biyan su ne wanda dangantaka na jini ya haɗa su. Su kuma waɗannan ɓangare gidaje ne guda huɗu: Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbas. Ina fata mun gane. Waɗannan gidaje guda huɗu dukkaninsu dangantaka ne ta jini ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi. To waɗannan haramun ne su ci sadaka. Su ɗin kan gidan, kamar shi Ali bin Abi Talib da 'ya'yan shi, kamar Jafar bin Abdul Muttalib ko da 'ya'yan shi, kamar Abbas bin Abdul Muttalib da 'ya'yan shi ko, sannan Aqil shi ma da 'ya'yan shi. Dukkan waɗannan cin sadaka haramun ne a cin hakkinsu. To an kawo sadaka zakawat gidan Annabi sama, kamar yadda kun sani cewa duk lokacin da sahabbai suka tara sadakokinsu, ina suke kaiwa? Gidan Annabi sama. Kun gane ko? Sai Alhassan ya ɗauki ƙwayan dabino cikin dabin nan da ake kawa, yana nufin ya sa a bakinsa ya ci. Annabi yana kallonsa da wannan dabino sai ke kul, shine ma'anan ke bari bari. Mala ya ce wa hadhihi kalima, wannan kalma din tusta'malu ila al'an, har yanzu ɗin nan ana amfani da ita. Wa jariyatun alal asnati, kuma tana gudana akan harsuna alal inkari. Idan an ga mutum yana yin wani abu ko yana sai aikata wani abin da babu kyau, kana son ka hana yaro wani abu, ana amfani da shi. Kamar yadda Bahaushe yakan ce ma yaro kul. Malam ya ce kih, kalmar kih ɗin nan wa tufidun nahar, tana fa'idar da korewa ko wazajar da tsawa an fi'il mu'ayyan akan wani ayyanannen aiki. Wani aiki ne mutum ya tunkara yake so ya yi ko yaro yake yi wanda ba daidai ba, in ka ce kih, kama gane ne kul, bari. Mala ya ce faƙan na hahu, wato salasama an akali tamri sadaka, Annabi salasama ya hana shi cin naman dabino, abin nan cin dabinan sadaka, li'annahu mimma la hilu li ahli albayti, domin sadaka na daga cikin abubuwan da baya halarta ga mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala hu kih, Annabi ya ce mishi kih, ai akhruj ma faqad ma qad tanawalta, abin da ka riga ka ɗauka ko ka sa a bakin ka fitar da shi. Fa hadha inkarun lahu, wannan kaga inkari ne gare shi, wa ta'limun, kuma karantarwa ne fi mas'alatil mat'um, akan mas'alar duk abin da mutum zai ci. Yaro yana da buƙatar ubansa ko uwarsa su karantar da shi me ya kamata ya ci, me bai kamata ya ci ba. Na ba da magani tun daga irin ƙwallon yaran nan kuwa, yaro idan ya zan an sanya masa abinci lokacin akwai wadata, kowane yaro sai a sa mishi naman shi ko idan ko da an haɗa masa abinci. Na ce lokacin akwai wadata, don yanzu dai gida ɗaya ne ake amfani ake sa nama ai tuwon ma dai samu, ko ba gane ma? Eh, amma da ko da ana haɗuwa gaba ɗaya a ci, to adadin yaran adadin tsokokin, in ba akwai ƙarin falala ba ma tsoka ɗaya ba. To idan aka sami yaro mai haɗama yana zuwa sai ya yaye naman ya sa a baki, to ba haka ba ne ba? To tun daga nan ya kamata a fara tsawatar mai yaro, ya san cewa wannan nashi ne, hakkinsa ne, wannan ba hakkinsa ba ne. Ya san cewa ya halasta ya ci wannan, ya san cewa bai halasta bai ci wannan. Shi yasa nan malam ya ce wa ta'alimun fi mas'alatil mat'umi. A nan kuma ana karantarwa da yara akan mas'alar me ya kamata su ci, me bai kamata su ci ba. Lidhalika yalzumuna, malam ya ce saboda haka ne yake lazimtar mu an na'atani ashaddal inaya, mu kula, wato kula mai tsanani, bima ya tanawaluhu al-abna, dangane da abin da 'ya'yan suke ci, min mat'um, wato daga abin da 'ya'yan suke ɗauka, min mat'umat, na daga abe baɗanci, aw mashrub, ko abe baɗan sha, li'anna hadha lahu atharun, domin abin da yaro ke ci da abin da yaro ke sha yana da tasiri.
Fa hadha al-jismu alladhi qad nama, wannan jikin da kake ganin ya taso, innama ko qad nama, innama nama ala halalin, wannan jikin da Hassan ya taso ne akan halas ko? La shakka sayurja lahu alkhair, duk jikin da ya taso akan halal to ana masa fatan alheri. Lakin innama ala haram, sai dai idan jiki gangan tsoka ya taso akan haram, fannaru aula bihi, to wuta shi fi cancanta da wannan tsoka. Nas'alullah salamata wal afiya, muna roƙon Allah ta'ala assalama, zaman lafiya, wal afiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu zaman, ya ba mu lafiya a gangan jikinmu, min kulli su'in, daga dukkan wani abun ki, duk wani mugun abu Allah ta'ala ya kare mu. Wa qad amarana Allahu azza wa jalla bil wiqayati minan nar. Hakika Allah mai girma da buwaya ya umarce mu da mu kare kanmu da iyalanmu daga wuta. Faqala Allah ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta wacce makamashin wutan annasu shine mutane, wal hijara da kuma duwatsu. Wa hadhihi wiqaya, wannan kariyan da Allah ta'ala ce ku kare kanku, ta'atani man'ihim min alwuqu'i fi ma yughdib Allah, wato a hana yara akan fadawa duk abin da zai fusata Ubangiji. Duk abin da aka san zai fusata Ubangiji to a hana yaro, kar a fake da cewa ai ƙarami ne. A innamal jibalu min alhasa, duk inda ka ga babban dutse daga tsakuwa aka fara. Ka san akwai wani kurakurai da muke yi wajen tarbiyyar yara, sai ce yaro ne a ƙyale shi, ko shi a ƙyale yaro, musamman yara mata. Tun tana yarinya a saba mata da attachment na gashi, a je a samo gashin doki ko a samo gashin abin nan a ɗaura mata, ko ba ga wani ya zan yarinya tun tana matsatsala ba ta san wani tufafi ba sai misissi. Ka san misissi? Kaya ga ɗan karen tsadan tsiya, ko ba ga wani ba? Sannan ga saba ma shari'a. Wannan misissin da za ka je shago kanti kana ƙoƙarin ka siye shi, in Allah ya yarda ƙwara ɗaya za ka samu gallelan a tamfa ka ɗinka mata kala uku da shi, ko ba ga wani ba? Sai ga jeans kawai na yaro ɗan fatare na yarinya ana 7,000, 5,000, 10,000. Ko ba ka ba ne ba? Yanzu wannan fatarin da zaka sai mata ƙwara ɗaya, zaka iya saya mata takalmi, abin wuya, a warwaro, ko ba ka ba ne ba? Da atamfanta gallele mai kyau, har ka ƙara mata da hijabi, ko ba ka ba ne? To sai ga ana ta saba ma yara, yara a ranka barin su ba hula ba ɗan kwali, ko ana ɗaɗɗaure musu gashi, ana ratayo, ana abin nan, haka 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 har sai su taso. To tun tana yarinya ta taso haka ta saba, sai ta ci gaba. Saboda haka yaro duk da ba a rubuta mashi haramci ko ba a rubuta mashi zunubi, to ai kai ana rubuta maka, kai uban shi ko ke uwar shi da kai tarbiyyar shi ko kike tarbiyyar shi a haka ko kika bar shi a haka, in shi ba za a rubuta mashi ba, kai za a rubuta maka ai. Na ba da mun gani. Saboda haka mai hattara tun yara suna ƙana, musamman kun ga yaran yanzu da wayansu ma ake haifansu, ko ba haka ba ne? Saboda haka yara tun suna ƙananu dan saman masa hijabi daidai da su, a dan sa masa kaya daidai da su, suna ƙara girma, ana ƙara girman shi, suna ƙara, ko ba haka ba ne ba? Amma kana ƙyale su suka tasa, so za ka yi mamaki. Malam ya ce wa hadhihi alwiqaya ta'ani man'ihim min alwuqu'i fi ma yughdib Allah, sawa'un kana shirkan, daidai ne wannan abin da za a yi shirka ne, aw bid'an ko bid'a ne, aw muharramatin ko ku wasu abe baɗe ne da Allah ta'ala ya haramta, Aw mukhalafatin, ko wasu abubuwa ne wanda suka saba wa shari'a. Ta hanyar hana yara su, hana iyali faɗa masu, shine hanyar kare su barin wutan jahannama da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Wa fil muqabil, sannan kuma akasin haka, tujabu an yuhabbiba al-ab al-abna'ahu yuhabbiba fi tauhid wa sunna. Wannan kuma yana wajabtar da wajibi ne akan uba ya ƙoƙarin cusa wa 'ya'yansa san tauhidi, ɗayanta Allah, ya yi ƙoƙarin cusa wa 'ya'yansa san sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ba da mun gani, yaranka tun suna ƙanana su ji baka sakaci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗin Muhammad sai ka sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Wani yaro ya sha madaran sunna, ko zai kira ɗan uwan ya ce Muhammad, sai ce sallallahu alaihi wasallam. Ga Muhammad ɗin da yake kira, amma saboda dai ya san asalin mai sunan, ina ba da mun gani, ba wanda yake masalati ba, amma dai ina ba da maga yana girmama sunan. Allah ta'ala taimake mu. Malam ya ce wal halal, a sanya ma yaro san halal, wal qiyam bi ta'at, a sanya masa yaro san tsayuwa da ayyukan da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaro tun yana ɗan ƙarami ya saba da karatun Alƙur'ani irin yadda yaran nan suke yi, a ba su courage. Kun gane ku? A ɗauke musu wasu ɗan hidindiman da ba dole ba. Ka sa ya shi zai wanki, ce mama zan yi maraja'a ne, to ba shi ya maraja'a, ki mishi wankin. Kun gane ku? Amma fa ba kullum ba, shi ma wankin tarbiyya ne. Kun gane ku? Ana auna abubuwa. Amma dai abin da nake cewa, idan yaro aka ga ya kama hanyar ibada, to uba ya karfafe shi akan ibadan nan. Ina ba da mun gani. Idan har ya ga akwai wani maslaha da ga wani ibada kuma zai yi, to ya ƙoƙarin cire shi daga wannan zuwa ga wani ibadan ta hanyar nuna masa mahimmancin wannan shi ma. Ina fata mun gane, ba sanya masa kyamar kuma wannan ko ya fahimci cewa ana hana shi wannan ba ne. Idan yaro ya ce zai azumi, ya ce baba a tashe ni, a tashe shi. Ina fata mun gane. Ɗan tan da ka haɗa shi ma ka san mishi. Kun gane ko? In an sha ruwa ɗan samu dabino, ko da rabin azumi ya yi, wanda ya rabe wata rana zai guda. Ko ba haka ba ne ba? Yaro zai je masallaci ko zai sallah, a ba shi ƙwarin gwiwa, a sai mishi ɗan dadduman nan. Shi ma ina na a sai man dadduma, a sai mishi. Wato jama'a, talauci bai yi ba kawai. Domin waɗannan abubuwan da na faɗa sai da kuɗi. To sallayan nan da kake gani, ɗan matsalolin da kake gani, ya kula da 500. Ya ma wace ko? To da 500 za ka ji ko da magi. Kuma ga ya ce ga yaran da yawa. Allah kare mu daga talauci. Wato shi yasa duk duniya an yi ittifaki cikin abubuwan da ke kawo ruguza tarbiyya akwai bakin talauci. Domin daga lokacin da ka waye gari baka iya biyan bukatun ɗanka, an samu matsala. School fees ya fi ƙarfinka, abinci ya fi ƙarfinka, to sorry. Ko ba gani ba? Lafiya kana ji kana gani yana ciwo, sai dai ka ce ya haƙuri. In kuma kai ɗan gargajiya ne, ka ta ɗura mashi tawada kawai, an samu matsala. Allah ya hore mana. Mala ya ce fa'iza atana bihim fi hadhihi aljanib, fi hadha janib, idan uba ya kula da 'ya'ya ta wannan janibin, ko idan iyaye suka kula da 'ya'ya ta wannan janibin, fala shakka annahu sayas'a fi salamati nafsihi. Babu shakka wannan yaron zai taso wajen salama, wato lafiya na karan kanshi, ya zan kubutacce, wa salamatu zuriyatihi, da kuma kuɓuta na zuriyar shi. Shi karan kanshi kaga ya gyaru, zuriyar shi ma za su gyaru. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum Bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Na taɓa ba ku kisan wani malami da aka ba mu labari, wani liman ya kabbara sallah, ya karanta Fatiha riras, ya ɗauko sura, ya zo daidai wannan gabar ayar, wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, sai Allah ta'ala sai ajalin shi ya sauka. Kun gane ko? Take wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, an zara ran, yanke jiki kawai ya faɗi. Ashe next wanda ke saitin shi kuma ɗan shi ne ya shiga kawai. Da ya kawai wallazina amanu wa tabarahum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum, sai suka ce to kai ne liman. Ta yi balan zugo. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam yake cewa wa qad i'tana al-anbiya'u bi hadha al-janib ashadd al-inaya. Malam ya ce annabawa wato sun kula da wannan janibin kulawa mai tsanani, ma annahum qad qamu bi tarbiyati sahiha, tare da cewa su sahabbai, su annabawa sun tsaye da tarbiyya fa wacce take lafiyayya ingantatta, amma tare da haka ba su sanya ba. Fa hadha Ibrahim, ya ce ga dai misali Annabi Ibrahim allazi kasara asnama, wanda saboda tauhidi gumaka ya kakkarya don ma abin da zai faru ya faru. Wa fa'ala al-umura allati harabahu alaiha qaumuhu ashadd al-muharaba, wanda ya aikata al'amura wanda mutanensa suka yi fada da shi mafi tsananin fada a kan shi, hatta lajuhu hatta lidarajati annahum adramu an-nar li ihraqihi, ko har sai da ta kai sun hura wuta don su ƙona shi, amma ta daga kana samidan fi da awati ila tauhid, ya kafi wajen kiran shi zuwa ga tauhidin Allah. Saboda haka jama'a ba a sakaci da tauhidi. Yaro da zaran an ji ya tuntuɓe ya ce wayyo, daka mai da kai, inna lillahi ake faɗa, subhanallah ake faɗa. Da wani magana da zarar an kawo wuta yaro ya ce nefa, a daka mishi tsawa, kai ba nefa ake cewa ba. Ina ba da mun gani. Da zaran an ga yaro ya wani abu, kun gane ko, an ɗauke wata ce matsiyata. Ka san wato an yi ittifaki a Najeriya ba ma'aikacin da ya fi samun zagi irin nefa da ɗan sanda. Yanzu sai Castelia. To ai Castelia su suna da limit, sai mai abin hawa ai, ko ba haka ba ne ba? Ai sai mai abin hawa Castelia, amma nefa ai kaga gaba hawa ne. Kar kai mamaki akwai yaron da zai taso da wayan shi shekara 5 bai hau mota ba, ko ba haka ba ne ba? In banda yanzu da ake yayin da yana fim a cikin gari da sauransu. To duk a kula ma yara saba da tauhidi, kun gane ko? Ya saba bai da lafiya yana ya jiki, ya saba alhamdulillah, masha Allah. Malam ya ce wa ala ragami min anna abahu min anna abna'ahu kanu anbiya, tare da cewa shi Annabi Ibrahim ‘ya'yan shi fa annabawa ne, illa annahu kana yad'u rabbahu, amma tare da haka fa Annabi Ibrahim bai sanya ba, yana roƙon Ubangiji an yujannibahu wa abna'ahu ashirka, yana roƙon Allah ya nesanta shi da shi da ‘ya'yan shi, yana roƙon Allah ya nesanta su da shirka, li khawfihi min zalik, saboda tsoron, kama fi qawlihi, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, shi Annabi Ibrahim ne yake faɗa, wajnubni wa baniya anna abudal asnama, ya Allah ka nesanta ni ne da ‘ya'yana, ka nesanta mu kar Allah ya sa mu bauta ma gumaka. Kun ji ko?
Saboda shirka haɗari ne. Saboda haka 'yan uwa mata da kuke gida kuke tura yara karɓo rubutu, aikansu da layu, kun san duk su ake sawa. A aiki yaro da laya ya je mararraba ko ya je ya karɓo wani kulumboto, dukkan waɗannan tarbiyya ne da ake sa yaro ya taso a kai. Allah ya kare mu. Wa Mugira, daga Mugira bin Shuba, Allah ta'ala shi kara mishi yadda, kala ya ce kana Ibrahim Taimi, wato Ibrahim Taimi ya kusu yana ba da kissa wa ya qulu fi qasasihi, yana faɗa a cikin kisoshin da yake badawa, manya amanu min bala'i ba'da Khalil Ibrahim, ba'da Khalilillah Ibrahim. Wane ne zai bagi kirje ya ce ya kuɓuta, ya tsiran ma wannan bala'i bayan badaɗayan Ubangiji? Idan Annabi Ibrahim yana tsoron bayarsa su koma su yi shirka, to wane ya rage kuma? Kula da girman magana. Waye zai amince ce aini ko yanzu na mutu ina da tabbas ‘ya'yana siratul lahil mustaqim za su bi? Wa yake da shi? Idan Annabi Ibrahim, ku dai lura irin wato tarbiyyar da Annabi Ibrahim ya ba da, ku kalla tun daga ginin ɗakin Ka'aba, ko ba haka ba ne ba? Kai ku lura tun daga kissan kai ‘ya'yan ma ɗan garin Makka, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal Muharram rabbana me liqimus salah. Haka aka kai yazo ana maganan gina ɗakin Ka'aba, wa idh yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il rabbana. Malam yake cewa hina yaqulu, lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa, wajnibni wa baniya anna abudal asnama, ya da ni da ‘'ya'yana ka nesanta ni, ka nesanta mu barin bautan gumaka. Falidhalika tajidu kathiran minan nas. Malam ya ce saboda haka ne yasa yanzu zaka samu da yawa daga cikin mutane al'ana yanzu yatahawanuna fil umuri wal wasa'il muwassala ila shirk. Sai ka samu mutane da yawa suna sakaci, ba sa ba da kula cikin al'amura da hanyoyi wanda za su kai mutum zuwa ga shirka. Bi da'awa annahum ya'rifuna al-hukuma, wai da'awa cewa ai dai sun san ba kyau, mun riga mun karantar da su, ai sun san ba kyau. Wal ana qadin tashara kathiru min al-wasa'il allati qad tusal ila shirk. Alhalin yanzu kuma ga hanyoyi da yawa wanda suke kai mutane ga shirka ya yaɗu cikin mutane. Mina suwar, ku kalli fitinan hotuna yanzu jama'a, ku kalli fitinan yadda ɗaukan hoto ya zama ado. Abin da zai baka tsoro da mamaki, wanda ka sani ya yi tsanani ya wuta da ya kafirta mutane, ya kai mutane jahannama ya aje su saboda matsalan hoto. Amma ku kalli yadda bala'in nan take, hatta ulama, ko ba haka ba ne? Idan kai malami da gaske ka zo kana karatu ana ɗauka kila za a karantar da mutane an ji, to amma meye ma'anan tun daga tasowanka a moto an yi ƙyaras an ɗauka, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne ba? An zo tun daga zama yana gyara hula, ta fa kai malalacewa, ta kai malayamai har hoda suna sawa ba. A ɗinka kaya kala-kala, ko ba haka ba ne ba? In an gama karatu kuma ɗaliban ilimi su zo, kowa na sai a ɗan nan, sai kuma a ɗan, ko ba wani kiris a watsa ta a duniya. Me fa'idan haka? Matsaloli ne da yawa. Kaga matsala na farko ya raba ka da ikhlasinka, ko ba ga wani ba? Kai karan kanka ya cire maka ikhlasi. To tun da ka da ikhlasi, su ma ɗaliban haka za su zamo. Wai ko kun sa akwai ɗaliban da suke zuwa kallon diresin na malami? Su kalli design, yanda ake kwafa hula, yanda ake fitar da set, Wata hajiya ta same ni a harami wallahi na Makka. An gama aikin hajji mun tafi wa'azi. Mun je wa'azi mun dawo. To muna da akwai wani cikin tim ɗinmu, akwai wani mai kuɗi mai sana'ar irin canjin kuɗi ɗin nan. A'a, shi kawai ɗan kasuwa ne, amma da muka haɗu da shi. Ya ce yana son, shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba, kuma bai da karatu, yana son da Allah duk abin da za mu yi mu yi tare. Na ce ba matsala. Saboda haka tun da muka bar Mando duk inda muke, gashi local government ɗin ba ɗaya ba, amma da yake yana da kuɗi yana da duk inda nake, duk inda aka kai ni sai ya dawo, sai an kai shi wajen. To da yawa muna tare za ka ga alhazan nan matan manya da sauransu, akan zo ya ba da canji da sauransu. To mun je mun yi wa'azi haka mun dawo, wata hajiya ta gama da wasu malamai, sai tana sha'awar ta gayyaci wani malami dan ya zo ya musu wa'azi, wai za ta aure da yarta bayan dawo daga aikin haji. Sai tema wannan alhaji magana cewa ya mun magana, ta Allah ya ma malamin magana. Ne mishi magana da yana nuna ba lokaci da sauransu. Ni kuma abinka lillahi zan ce, ah, to dole ne sai shi a sawa na mana. Kusa da an santa ta bani ce, malam ba za ka gane ba ne, shi ɗin muke so ya iya ɗaukan wanka ne malam. Ya iya ɗaukan wanka ne malam. Kaga ba wa'azin za a yi ba kenan. Na? Menene suna samun response ai. Duk masu irin wannan suna samun response. Ha? Yanzu wannan abin ba yaɗa shi ake ba? Ba na comment ba? Ko ku ba kwa karanta comment ɗin masu sauraro ne?
Malam, ko hoto ma mutum ya sa a Facebook ɗin za ga ana ta commenting.
Shi ne ai abin da nake ƙoƙarin in nuna mana haɗarin da yake ciki, ya raba ka da ikhlasi, ya sa ka sanya mabiya da sauran masu kallo cikin wani halin ne yasu. Sannan bugu da ƙari yau da gobe abin da aka fara saba ma Allah da shirka da shi ta sanadiyan hoto ne. ‘Yan izala ba faɗan da ba sai da hoto da ba. Alara asim salafawa ba faɗan da ba sai a kan hoto ba da. Amma wallahi yanzu ya koma ya zan kafin ma wannan abin ya yawa, iPad ɗin nan da sauransu, kyamaran ma malamai suke su da sauran gama garin mutane. Wannan bala'i da me ya kama. To shi yasa lokacin ga ana ta wa'azin ba tasiri. Shi ɗalibi ya zo yana kallo, ba karatun ne a gaban shi ba. Shi diresin ɗin malam shi ya fi abin, shi ya fi ɗaukan shi. Musamman kuma mata 'yan kwalisa, wanda dama mafi yawanci sai ga dai kawai dai Allah ta'ala shi ya tadda mu. Malam ya ce wata azimiha, a ranka girmama hotuna. Malam ya ce wa awwalu fitnati ibadatul asnami, wato farkon fitinar bautan gumaka kanat fit taswiri wa suwar, wajen zane ne da hotuna. Wa hiya awwalu ma waqa fil inhiraf, shine farkon abin da ya fara faruwa na kauciya. Wal gulu an tariqil mustaqim, da gulu wuce wuri, barin tafarki wacce take miƙaƙa. Qala Abdullah bin Abbas, wato Abdullah bin Abbas Allah ta'ala shi kara mishi da ya ce saratul awthan allati kanat fi qaumi nuhin fil arabi ba'd, ya ce gumakan da ake bautawa ko gumakan da suka kasance a cikin mutanen annabi Nuhu, ai daga baya suka zo. Gumakan da ba su, na ba da mun gani, daga baya ne aka samar da su. Menene dalili? Amma wud, ya ce amma kaga wud ɗin nan, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wannan wud din Kanat li kalbi bi dawmatil jandal, wato na wasu kabila ce a cikin dawmatil jandal ɗin nan. Wa amma suwa, suwa ɗin nan kanat li Huzail, shi ma gunki ne na Huzail. Wa amma Yaghuth, Yaghuth ɗin nan fa kana li Murad, na Murad ne. Thumma li Bani Ghutayf, sannan li Bani Ghutayf fil Jawf inda Saba, wajen Saba kenan. Wa amma Ya'uqa, amma gunkin Ya'uq wato fa kana li Hamdan, na Hamdan ne. Wa amma Nasrun, amma Nasr fa kana li Himair li ali Dhil Kila. Dukkan waɗannan ya ce asma'u rijalin, sunan wasu mazaje ne salihina, mutanen kirki, min qaumi Nuhin, cikin mutanen Annabi Nuh. Falamma halaku, lokacin da suka hallaka, aw hashaitanu ila qaumihim, shaidan sai ya wahayi zuwa ga mutanensu, anin subo ila majalisihim, wato ku kera ko ku sassaƙa wato mutum mutuminsu a wuraren zamansu, allati kanu yajlisuna ansaban, ko wuraren da suke zama ku dan kafa gumaka. Idan malami ne nan mimbarinsa ne, nan yake zubar da yake ba da karatu, ko an sani wani abidi ne nan wajen wannan kwanan yake bauta, sai a zo daidai wannan mimbarin nasa ko daidai wajen majalisin da yake zama, sai a ƙera mutum, wato sai a mutum fitumi kamar hotonsa sai a je aura. Ina fata mun gani. Wasammuha bi asma'ihim, sai suka rinka kiran wannan mutum mutumin da sunan mutanen. Kun gane ku? Fa fa'alu, haka suka yi, falam tu'bad, a farko al'amari ba abota musu ba, hatta idza halaka ula'ik, har zuwa lokacin da waɗannan masu ƙirƙiran ko masu sassaƙa gumakan suka mutu. Wadada sukhal ilmu, ilimi ya ɓace, ubidat, sai aka koma ana bauta musu. Wannan shine dalilin aiko da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu da ya zo yana musu wa'azi, sai suka koma suna yi wa kansu campaign. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uka wa nasra. Mala ya ce lidhalika kanat hadhihi masail muhimma. Mala ya ce saboda haka ne ya san waɗannan masail ne wanda ke masu muhimmanci. Ita na biha salaf ashaddal inaya, wato magabata sun kula da su mafi tsananin kulawa, sun ba su kula kula mai tsananin gaske. Ina fata mun gane. Saboda haka kada mai sakaci da shirka a cikin gidajenmu. Koya ka ji matarka na mu'amala da wani boka, kai ko a islamiyya ka ji an bata wani wurin da baka gane ba, taso ka zo makarantar ka nemi malamin. Ina ba da mun gane, a baka a sunna. Domin kun san yanzu lalacewa ta kai ma hatta mutum in ya ga ba zai fita bai wannan hanyar ba zai balle ba, sai ya rinka hada da dabarbaru ba. Ko ba ga wani ba? Ka san su kuma mata dama ta hanyar nan ake hallakar da su, addu'a. Duk duniya ba wanda ya kai mace son addu'a. Ko ba ga wani ba? Ko da ba ta ganin ijaba kuwa, addu'a dai daga nan ne sai a karantar da ita ga wani addu'a ba yawa sai zafi, daga nan sai a hallakar da ita. Saboda kamar daina ɗage kafa. Kuma matan nan wallahi sai an ranka bin su kaf kaf. Idan matan ɗan Mas'udu, kun san ɗan Mas'udu ne ko? Ɗan Mas'udu ne ya kwanta sai ji wani ɗan gulgululu a ƙarƙashin fulo, ko da ya ɗaga sai ga laya. Ce a gidana? Ce wallahi mun fa ƙarfin shaidan ya zo gidan nan. Ya aka yi ya kira ta kenan? Ce kanta ne wai ke ciwo. Wai sai ta tambayi wani malami, ka ji malantan majinta bai ishe ta ba. Ka zo lokaci mace ta kan raina malam dan mijinta ba ruwanta da karatun shi, musamman in yana cutanta. Eh mana, ka san lokacin mukan fake da usazanci mai ta cutan su ai. Eh, in kai ne hakkin ka kai so a baka ayoyin duniyar nan Allah rabba, sai ka dinga bata tilawa. Ko ba ka ba ne ba? Amma wajen hakkin ta ba ruwanka da aya. To in dai matarka ta gane ka haka to ka bani. Duk abin da ka zo da shi na nasi na ayan Qur'ani ko hadisi, kai kana neman mafita ne, ba za ta gamsu da shi ba. To haka nan Allah bai kintsa maka ba, koman gasken da ka tsare, In Allah ya nufin jarrabanka da shaidaniya, ko Allah ya nufi ya saukar maka da wani ibtila'i a gidan, sai ya jarrabe ka. Domin ne kaga dan Masauda ba zai cutar da matan shi ba, amma tare da haka wai ta bar fatawarsa ta je tana tambayan wani, wai kanta ne ke ciwo. Shine wani malami ya bata wannan, idan ta sa kwanta kuma sai ta ji ciwon ya zafi. Amma Sawadi sai ce mata, to abin da ke faruwa, shaiɗan ne yake son ki shirka, ya dinga rankwashinki, ya dinga buga miki guduma dan ki shirka, kina farawa sai ya daina. To haka lamarin yake. Wadda haka sai a ranka bibiya duk abin da ka gani baka gane ba, to ka ranka zama kana bayani. Amma kaga ba za ka fahimci haka ba sai fa kana zaman gida, ko ba gane ba? Eh, sai kana zaman gida. Idan ka zan kawai ka fita ne daga safe min sabai ila masa'i, ba za ka gane komai ba. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.